To, labarin da ke zuwa mana da dumi kuma shine cewa sanatoci guda uku daga jihar Kebbi sun tabbatar da sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. A yau a zaman majalisar na dattawa, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya halarci zaman majalisar a yayin da sanatocin ke sanar da shigar su jam'iyyar ta APC. Sanatocin da suka sauya shekar sun haɗa da Sanata Adamu Aliero daga Kebbi ta Tsakiya, Sanata Yahaya Abdullahi daga Kebbi ta Arewa, sai Garba Mai Doki daga Kebbi ta Kudu. Dangane da wannan kuma, mun saurari ta bakin guda daga cikin matasa a jam'iyyar PDP daga jihar Kano, ida ya mai da martani kan wannan sauya sheka da ya ce an yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Adib Muhammad matashi ne daga jam'iyyar PDP a jihar Kano, kana hadimi a gidan siyasar Honorable Yusuf Bello Danbatta, wanda yi wa jam'iyyar ta PDP ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano. Ya bayyana canjin shekar da wayannan sanatoci guda uku suka yi a matsayin kayi ga demokradiyya. A to amma dai gashi Honorable Adib Muhammad ɗin da bakin sa.
Abun takaici ne a ce yau an waye gari a Najeriya an taru a majalisar dattawa inda ya dace a ce ana tattauna matsalolin tsaro da abin da zai kawo wa talaka ci gaba a Najeriya, a ce wai yau an waye gari shugaban jam'iyyar APC ya shigo wannan majalisa domin karɓar sanatoci uku wayanda suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa tasu jam'iyyar, wato APC kenan. So wannan tsarin gabaki ɗaya bai dace ba. So saboda in ka duba Najeriya, a Najeriya muke, ba wai a jamhuriyar APC ba. Kuma ita wannan majalisa majalisa ce ta dattawa, ba headquarter jam'iyya ba. Da a ce headquarter jam'iyya ce, kaga can su je su yi sha'anin su, babu ruwanmu da su. Amma yau a ce wai shugaban jam'iyya ya zo cikin majalisar dattawa da sunan wai karɓa, da sunan karɓar sabon mambobi, sababbin mambobi, kaga wannan san ba dacewa ba ne. Siyasa muke. Kuma wannan tsari na nasu na one party system da suke so su kawo mana a Najeriya, wannan matsala ne. Ka taba ganin an yi siyasa babu adawa? To saboda haka ina ba su shawara su je su ci gaba. Mu kuma da muke cikin jam'iyyar PDP, insha Allah muna cikin jam'iyyar PDP, za mu ci gaba da zama, kuma a jira lokaci.
Honorable Adib Muhammad kenan, matashi dan jam'iyyar PDP a jihar Kano, hadimi a gidan Honorable Yusuf Bello Danbatta, wanda yi wa jam'iyyar PDP takarar mataimakin gwamna a jihar Kano. To, wasu su da wasu ma niki-nikin labaran kan harkokin siyasa a Najeriya su ci gaba da zuwa muku a wannan tasha ta Politics 24.